Assalamu alaikum wa rahmatullah. A al'ummar jihar Kano, wannan bidiyon kususan naku ne, kuma saƙo ne muhimmi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. Kusan shi saƙon zai ƙunsa. Duk mai ƙaunar Abba, idan ya ji saƙon nan ya isan man, lalle zai taimake shi. Mai girma gwamna, rikicinka da mai gidanka a siyasa Kwankwaso, wanda ya kai matsayin ma uba a gurinka in an duba yanda ya tsuguna ya haife ka a siyasance. Ina so in ba da shawara zuwa ga mai girma gwamna. Shiru da mai girma gwamna yi, bai ce komai ba, zai taimaka wa gwamna ƙwarai da gaske wajen ya kima, ya daraja, ya mutunci, ya ci gaba da wannan shirin. Buɗe baki da gwamna yake cewa zai yi, ina da yaƙini, ina hango cewa idan gwamna ya yi wannan, duk sanda ya buɗe yi magana, ƙima za ta dinga raguwa, ƙima za ta dinga raguwa. Mai girma gwamna, kamar muna rikici ne da mahaifina a cikin gida, kuma na fi shi gaskiya. To duk abin da zai ringa faɗa a ƙofar gida, ya ringa hayaniya, iya zazzagi na, in na shiru, duk da ana ganin ni ne ƙarami, shi ya haife ni, zaka ji masu hankali suna cewa yaron ma yana da haƙuri, bawan Allah, har yanzu bai ce komai ba, ai mahaifinsa ne, ko me ba matsala. Amma wallahi duk gaskiyar nan tawa a cikin gida, da zan tanka wa mahaifina, duk mai hankali sai ya tuɓe min rigar mutunci, ya san ba ɗan arziki ba ne. Tare da cewa a rigimar da na mai da martanin ni ne mai gaskiya, amma tun da shi mahaifina ne, in na fito ina mai da martani, yana faɗa ina faɗa, kamar da kake za da Kwankwaso, to duk mai mutunci mutuncin kai ta zai zube tsaf a gurinsa. Mai girma gwamna, albarku da Kwankwaso wataƙila ma sirri ne naku na cikin gida a siyasa. Wataƙila da Allah zai bayyana wa mutane sirrin, kai ne mai gaskiya. Wataƙila fitar da kai ka koma APC ma ka fi Kwankwason gaskiya. To shirinka za ta sa Allah iya wanke ka, yana ƙara ma kima a gun mutane. Amma wallahi mai girma gwamna, duk lokacin da ka buɗe baki kai wa Kwankwaso martani na siyasa, ƙimar ka zubewa take. Duk masu ƙaunar gwamna masu gaya maka gaskiya. Kwankwaso ya yi maka abin da ɗansa ma bai wa ba a siyasa. Ya rabu da wanda suke siyasa tun kafin a san ka saboda ya baka takara a 19, idawo 23 ya ƙara baka, ya tsaya ma. Ka sani mai girma gwamna, jama'ar Kwankwaso ta dangwala maka, masoyan Kwankwaso ne ba masoyanka ba, suka dangwala maka ci zaɓe. Magana ka ce ka taɓa bayi tiket ɗin sanata, wannan kuskuren babba ne. Domin in ka bayi tiket ɗin sanata, yanzu ba gaya ma ake ba ya baka tiket ɗin gwamna ba, a'a, masoyanta ne suka dangwala ma, aka irga ɗaya, biyu, uku, ka ci zaɓe. Ba maganar tiket ba. Tiket ko yanzu na koma PRP ai sai a bani, amma PRP ba ta da yan dangwale, yan dangwale ba su ne zaɓe ba, yan Kwankwasiya ne suka dangwala ma, aka irga ma ka zaɓa. Kai ma baka musun haka. Yanzu ba ƙare ta wancan labarin na gwamna muke cewa bai bai sanata ba, ka bai takarar sanata din ka ban mar, amma da ka bai fa, wani jama'a ka ne suka zaɓi Kwankwaso ya ce sanatan? Ba ma wanda ya san ka. Banda da kuma girma gwamna ya sani, ya gane. Yanzu kamar ni dan mun yi ga ɗaki an ci takara, ce na ban maka, ka je ka ci zaɓe, ai ka ci zaɓe a iya wajen takarar ne kawai na ban maka, amma wasu ai jama'a Abu da za a ce suka zaɓe ka. Amma shi yanzu magana ake ta cewa shi jama'a ne suka zaɓe ka ci zaɓe, ba magana ma ya baka tiket ɗin ba. Me nake son faɗi? Yanzu gwamna, a rikicin ka da Kwankwaso ta kila kafi gaskiya, ina maimaitawa, amma ko ni abin da ka faɗa na martani ba zan goyi bayan wannan abin ba. Masu yi ma ihu da kabara 'yan san kwaɗayi ne su samu gindin zama a gurinka ka taimake su, 'yan san su burge gwamna ne, ba gaskiya suke gaya maka. Wannan abin da nake gaya ma ne gaskiya, kai shiru da bakinka. Duk abin da Kwankwaso zai faɗa a kanka, duk abin da zai faɗa, kai shiru. Babanka ne a cikin gida, ka fi gaskiya. Dan ya fito ƙofar gida yana hayaniya a kanka, in ka biyo ƙofar gidan kalama, kai ne baka da mutunci, baka da daraja a idan mutane. Wannan a zaune take. Me gaya gwamna wannan gaskiyar sai dai wanda baya cin abinci a ƙarƙashinsa, amma duk wanda yake da mukami a gwamnati ba zai iya gaya ma wannan gaskiyar ba. Wannan bidiyon ma ba lallai nuna maka shi ba, amma ina rantse ma da Allah gwamna, ko biya na kake yi, wannan shawarar daga zuciyata tsakanin da Allah, a iya fahimta ta, idan ma kuskure ce, ita ce gaskiyar magana. In dai za ka yi wa Kwankwaso martani, kana yi, kana yi, wallahi kima ka raguwa take. Ina kallon bidiyon ka da kake cewa Idan fa mun girma ka bambancin shekara 6, ladabi da ɗabi'a ce ba muna da bakin magana fa, za fa mu buɗe baki. Ina kallon bidiyon ni kaɗai kawai haka nan ce, kai jama'a, saboda ganin ke abin yayi nesa da hankali ba ma zai yiwu ba. Ko wataƙila ka bi gaskiya a rigimar gwamna, ban ba kore ma gaskiya nake ba, wataƙila ka bi gaskiya, amma ni kana ina kallon bidiyon kana cewa yaro fa iya da abin da zai faɗa. Wallahi kawai na ce kai jama'a, haka ne ni kaɗai wallahi da waya a hannu na ce kai, saboda abin ya kama ƙwaƙwalwa irin kaman ka sa maɗaci, abin bai kama hankali ba. Kaman ka fi babanka gaskiya ne ka fito kana cewa da babanka in baka yi shiru da bakin ka ci gaba da magana ba, ina faɗa amsar da zan baka, zan faɗi me muke a cikin gidan. Ba fa ƙarya kake ba, gaske ne a cikin gidan ka fi gaskiya, amma baka da mutunci, baka da daraja a gun duk ɗan arziki. Abin da kake faɗi ba ƙarya ba ne, bakinka akwai magana din. In ka buɗe bakinka din kana da abin da zaka faɗa, wataƙila ma abin da zaka faɗa din shine gaskiyar abin da ya haɗa ku, amma duk ɗan arziki sai mutuncin ka ya zube a gurinsa. Ina bai gwamna shawara, na kusa da kai ba za su iya baka wannan shawarar ba. Kwankwaso a Kano iya da daraja, iya da kima, iya da jama'a, kuma kai ne shaida. Ka ma fi ni zama shaida, domin jama'ar Kwankwaso ta sa ka zama gwamna a lokacin da baka da sanata ko ƙwaya ɗaya. Amma saboda tsantsar jama'ar da ita ka ci zaɓe, na san gwamna baya min musun cewa ya ci zaɓe da 'yan Kwankwasiya ne ba da 'yan Abba tsaya da kafa ka ba. Gwamna baya musun wannan. Ba za su iya gaya ma wannan gaskiyar ba. Yanzu gwamna, gyaran da kake wa Kano, ayyukan da kake na tituna, gyaran gada ɗina, rawun rawun da kake rage musu girma Kano, kowane ina cikin Dala, cikin Jakara, ko ina ka yi titi ka gyara yi. Ko makiyin ka ya san kana aiki. Yau ma na rubuta a Facebook na ce ko makiyin Abba ya san yana gyara a cikin Kano. Na faɗa. Na ga wani akaman ya ce amma ƙauyuka ba. Ni ma na ba da hida na ce ba ruwan Abba da ƙauyuka, ba ya musu komai. Ba ruwan Abba da ƙauyuka. Dan ma ta tunawa gwamna cewa akwai hanya da ta tayi daga Minjibir zuwa Ungogo, sai alƙawarinta ake yi, an ce har a budget ma an sa ta, amma an bari sai kamfen za a yi da ita. Ƴan ƙauye sun waye, in ka bari sai lokacin zaɓe ka kai kayan aiki wannan hanyar, sun san siyasa ce, yaudarar su za a yi, ba za su yarda ba ko da gaske kake. In za a taimake su a yi musu wannan hanyar, ƴan Minjibir da Ungogo a je a yi musu wannan hanyar, ba su da hanya. In an yi ruwa ba a yadda su zagaya ta Gezawa, ba hanyar zuwa Minjibir. Local government ɗinka ce kwata-kwata ba hanya, amma baka ɗauki ma aikin emergency ba. Asali yanda kaga a asibiti akwai emergency, hanyar Minjibir emergency ce, gwamna ya ce ba ruwan da ita, ƙyale ta. Ya bari sai zaɓe ya zo ya kai kayan aiki, saboda su ƴan ƙauye ne, kuma sai su dangwala ma ƴan ƙauyen. Ganduje fa ya musu wannan yaudarar. Shekaru ma fa a lokacinsa ya yi wannan yaudarar, har titin an fara daga Ungogo, ana gama zaɓen aka ɗebe kayan aikin. Ka je ka aya nan an wajen kilomita 2. Su ma hukata ne ƴan ƙauyen, ba za su gane ba. In ka bari sai lokacin zaɓe ka kai kayan aiki wannan gurin, in dai ba dabbobi ba ne ƴan ƙauyen, sun san siyasa ce, yaudara ce, kuma za mu fito mu gaya musu cewa ƙarya ce. In an yi zaɓe an gama ba za a yi aikin ba. In za ka taimake su, ka je ka yi musu aikin kafin zaɓe su ga an ci ƙarfin aikin. Sun san ko ka zaɓe su ko ba su zaɓe ka ba, sun san za ka yi musu aikin. Duk ɗan halal a Minjibir da Ungogo, in kai wannan hanyar zai zaɓe ka wallahi. Ni nake gaya ma mai girma gwamna, duk wanda yake da alaƙa da titin Minjibir da Ungogo, in kai wannan hanyar ko bai zaɓe ka ba, ka fi ƙarfin zagi a gunsa in dai ɗan halal ne. Mu gwamna abin da ya taimake ka muke gaya ma, tunda ba a taimako da komai a gwamnatinka. To wataƙila ma da ana ban ba zan yi faɗin wannan gaskiyar ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mai girma gwamna, ka ja bakinka kai shiru. Idan Ubangiji ya kaddara zaka koma kan kujerarka, zaka koma. Duk abin da babanka zai faɗa a kanka, kakka fito kana cewa baba in ka ci gaba zan baka amsa. Wallahi mutuncinka zai zube a gun duk ɗan arziki. Ita ce kamar haka kuke da Kwankwaso. Kakka ƙara magana gwamna, kai shiru. Ko shari ya maka bai da Allah, domin Allah in babanka ma cuce ka sai ya saka ma. Kamar yadda in ɗanka ya cuce ka ba zai albarka ba, babanka ma in ya zalunce ka Allah ya saka ma. To in Kwankwaso izo ko ƙarya ima ya cuce ka, ka bari da Allah gwamna. Amma babanku ko ƙarya yake faɗi a ka zo ka ce baba in ka ƙara faɗi zan ƙaryata ka, duk ɗan arziki ya mutuncin ka ya ragu a gurinsa. To wallahi haka kuke yi. Kar su ƙara zuga kai magana gwamna, kai shiru abinka. Mu ne muke gaya ma gaskiya, mu ne muke ƙaunarka. Assalamu alaikum.